Wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce, to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Sheikh Bala Lau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci, da kun sha mamaki. Muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi, a yi tur, a yi Allah wadai da abin da waccan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa da su ci gaba da zama akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, kuma mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan mu. To kun ga wannan yana cikin abin da ake son amfani da social media. Kuma kuma ta kwanan nan wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce, to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai, malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne, malaman nan fa ba mala'iku ba ne, masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mai kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malamin. Balle babu wani abu na hujja, na dalili, na ƙarara. Shin ko da a ce Sheikh Bala Lau yana da akawun 100, in bai kare dokar Najeriya ba, me amfanin a faɗi wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwar da aka bata kwangila ta 1 biliyan. Akwai abin da nake nema a wani ofis, wani ya ce min, "Malam, kaka sha wahala, zan haɗa ka da karuwa mai wannan ofis ɗin, za ta yi masa magana, za a kawo abu." Karuwai da 'yan daudu, kwangilar da ake ba su da biliyoyin kuɗi, ba a ba malamai irin wannan. Wani Kirista da suka zo Kano sai ya ce da Allah yana son ya zo ya gaishe da Malam Daura, yana jin wa'azi na, Kirista ne. Sai ya zo ya dace ran Juma'a a masallacin Ansaru Sunna. Sai ya zo ya ga an cika, an cika, da kyar ya shigo, aka shigo da shi, aka aje shi a ofis. Sai da muka gama sallar Juma'a sannan muka gaisa da shi. Sai ce, "All these people is your customer?" Na ce, "No, it's not my customer." Ya ce, "How much they pay? How much they pay?" Na ce, "It's free of charge." Ya ce, "Lecture da sallar da karatun, they don't pay anything." Na ce, "They don't pay anything. It's free of charge." "Free of charge?" Na ce, "Yes." Ya ce an shi ya samu irin wannan a cocinsa. Wace wallahi da yanzu yana da jirgin sama. Ya ce yana mamaki, duk arewacin Najeriya babu malami ko na sunna ko na ɗariƙa da ya mallaki jirgin sama ƙwaya ɗaya. Ya ce amma a kudu akwai manya-manyan cocin da wani yana bayan yana da private jet mai zama a airport, kuma yana da helicopter da ke ɗauko shi zo ya aje shi akan cocin da za a yi lanci. Ya san manya-manyan hotels da mallakin coci-coci ne. Ya san manyan jami'o'i da coci ce ta mallaki jami'o'in. Wanda daga cikin manyan ƙasar ma Najeriya yake ce mu akwai wata makaranta, abin nan ce, medical school ce, amma ba a ba wa mutum admission idan musulmi ne, kuma a Najeriya take. Ya ce sai suka aiko masa irin complimentary ɗin nan, suka aiko masa ya kawo mutum biyu. Da ya kai 'ya'yan musulmi, sai suka soke, suka ce Kirista suke so ya kawo. Medical school ce mai kyau ce, amma mallakin wani coci ce.
Take ba wa mutane ilimin likitanci, amma ba ta ba musulmi. Wai akan wai miliyan nawa ne ma ke? Haba, Sheikh Bala Lau, kai kasan arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci, da kun sha mamaki. Yanzu muke magana da Sheikh Guruntu, ya ce ni harkar gas nake yi, gas nake, kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami, saboda mu zama muna da kuɗi. Mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula, ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa anan ya bada, a bashi account, a rubutu da shi, ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗinka. Ba sai an ɗaga hula an ce jama'a ba manzan lazi haba. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a wasu su arziki a cikin su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Da mutane sun raina malamai, suna raina malamai. Abdulrahman bin Auf, kudinsa, kuɗi da arzikin da Allah ya masa, sai da aka kai da gatari ake saran gwal. Az-Zubair bin Al-Awwam yana da cikin Sahihul Bukhari, yana cikin mutum 10 da aka musu alkawarin aljanna. Amma Abdurrahman bin Auf, matarsa, yana da mata huɗu, ya rasu. Kafin a raba gado ya ce a ɗauke 1 bisa 4 a bawa jikokinsa a yan Abdullahi bin Zubair. Sai kuma ya ce matansa su kuma za a ba su 1 over 8 na abin da ya mallaka. Kowace sai da ta samu alf alf wa mi'atai alf dinar, alf alf dinar, 1 million dinar wa mi'atai alf, da kuma 200,000. Kowane dinare 1,000, dinare 1,000 a canjin kuɗinmu na Najeriya kan yi miliyan 200 ne. To sai zama 200,000 da miliyan 1 kowace ta samu. In ka sa miliyan 4 da 800,000 shine 1 over 8 na yawan dukiyar da Abdullahi bin Azubair bin Awam ya bari, kuma yana da certificate ɗin aljanna kafin ya rasu. Dole a yi arziki. Ina kuɗin da Allah ke cewa fito a yi aiki? Sai mun nemi kuɗi. So da haka nan gaba an daina yawon sadaka. Addu'a muke Allah ƙaro wa wannan tafiyar tamu ta sunna arziki, ya ƙaro mata wadata, ya zama nan gaba sai mun yi zagaye ba, jirgi za a ɗauko tun daga Najeriya, ku ce mana ga sunna daga Europe ya zo, da kun tura mana private jet ya ɗauko mu daga Najeriya zai soke mana zuwa ya wa'azi a koma. Muna fata za a kai wannan lokaci, insha Allah.